To idan muka fara da batun tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i, inda ya yi zargin cewa gwamnatin tarayya na ci gaba da biyan tallafin mai, wani abu da ya ce 'yan Najeriya da dama ba sani ba. Da yake amsa tambayoyin manema labarai a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, Malam Nasir El-Rufa'i ya ce a yanzu gwamnati na biyan fiye da abin da take biya a matsayin tallafin mai a baya. Ya bayyana cewa matakai da dama da aka tanada na rage raɗaɗin janye tallafin mai ba sa tasiri, abin da a cewarsa ya sa aka maido da tsarin. A jawabin da ya yi lokacin da ya sha rantsuwar kama aiki, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janye tallafin mai. Sai dai Nasir El-Rufa'i, wanda a lokacin ya nuna goyon bayansa ga tsarin, ya ce dole ta sa gwamnatin tarayya ta yi gyare-gyare a fannin. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa El-Rufa'i na cewa wurin aiwatar da tsarin, kamar yadda ake gani, gwamnatin tarayya a yanzu ta gano cewa dole a ci gaba da biyan tallafin. A cewarsa, ana biyan kuɗi da yawa fiye da yadda ake biya a baya. Ya ce mutane da dama ba san cewa gwamnati tana ci gaba da biyan tallafin mai ba, amma idan suna son su san ko ana biya ko ba a biya, a duba farashin mai da diesel, saboda kamata ya mai ya fi tsada akan diesel, amma farashin diesel ya haura ₦1,000 yayin da man fetur ke kan ₦600 duk lita guda. Idan muka dawo nan gida Kano, kan da da ta kunno kai a cikin jam'iyyar APC. Biyo bayan dakatarwa da wani tsagi a jam'iyyar APC a mazaɓar Ganduje yi wa tsohon gwamna Ganduje, uwar jam'iyyar APC a nan jihar Kano ta ce za ta ɗauki mataki kan ɓangaren da ya sanar da dakatar da tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na riƙo, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A ranar Litinin ne wani reshen mazaɓar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ya sanar da dakatar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Daga bisani kuma shugaban jam'iyyar ta APC din a matakin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ya watsi da matakin. Shugaban jam'iyyar APC a jihar nan Abdullahi Abbas ya yi zargin cewa waɗanda suka dakatar da Ganduje makusanta ne ga wasu masu riƙe da mukamai a gwamnatin jihar nan da NNPP ke mulki. Ya ce da cewa sun duba jerin sunayen 'yan jam'iyyar na mazaɓar Ganduje, mutane 27 ne kowace mazaɓa, a cikinsu gaba ɗaya babu ko ɗaya da yake a cikin kunshin shugabancin jam'iyyar a matakin mazaɓar. A cewarsa, jami'in da aka ce ya sanar da dakatar da Gandujen, Haladu Gwanjo, ya ce zai je kotu ya nemi haƙƙinsa saboda an zalunce shi. Abdullahi Abbas ya bayyana cewa tabbas za su ɗauki mataki na ba sani ba sabo ga waɗancan mutane waɗanda suka ɗauki wancan mataki na dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga jam'iyyar ta APC.